يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba 27 ko? Ko an kai da takwas? 27 ko da takwas ko da amince? Eh? Ya jama'a, 28 kenan yau ya kamata ya zama ga watan Rabi'u Thani, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Yau ita ce ranar 23 ko? 23 ga watan 11 shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Uthman ibn Affan da ke nan Gimbiya Street, Area 11 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na fannu ta'amul baina zaujain, to tsarin zamantakewar aure ko? Idan ba a mance ba, wannan shine darasi na 11. Darasi na nawa? Na 11. Za mu tashi shafi na 25. Shafi na nawa? Shafi na 25. Haka ne ko? To shikenan, a lura. Malam ya ce la tukhasim inda kulli sagiratin wa kabira. Ya kai miji mai mata, ya kai ɗan uwa da kake da aure, idan kana so ka ji daɗin zaman aure tsakaninka da matarka, la tukhasim inda kulli sagiratin wa kabira. Kar kai ta yin faɗa da matarka akan ɗan ƙaramin laifi da babba. Duk abin da ya taso baka da aiki sai haya gaga. Ana ganewa? Aiko matan Hausawa, matanmu na arewa za su ji daɗin wannan magana. Ko ba haka ba? Za su ji daɗi domin sun samu kariya yanzu. Yanzu an tare su, a ƙyale su, su ci karensu ba mai. Yawwa. Ya ce la tukhasim inda kulli sagiratin wa kabira. Kar ka zama mai yawan faɗa akan kowane abin da ya taso, ƙarami ko babba. Ka zama mai tara laifi. A yi laifi ka shanye, a yi laifi ka shanye, a yi ka kau da kai. Idan ka ɗan tara laifi rana ɗaya sai ka yi bayani. To lokaci kaza da lokaci kaza an yi kaza, na kau da kai ne, kaza ya dace ga yadda ya kamata. Amma duk abin da aka yi sai ka yi magana, to sai ya zama kawai kaman ka ma saba mata, jira kawai take ka yi magana a wuce wurin. Kai ba za ka bari ba, ita ba za ta gyara ba. Kai dai ba za ka daina magana ba, ita kuma ba za ta gyara ba. To kaji, musamman ka san wa'azin miji bai da tasiri. A to ai ita mata bata damu da wa'azin miji ba. In wani ya faɗa sai ta yadda. Amma idan mijinta ne, kamfen kawai yake wa kansa. Ko karatun nan ka ɗauka ka sa mata, abin da za ta ɗauka kawai kamfen ka zo yi wa kanka. To amma haka za a yi ta haƙuri. Alkhisamu maradun idan tashara fi baitin qatala ahla. Rigima, rikici, yawan hayaniya rashin lafiya ce da in ta yaɗu a gida, idan ta fatsama a gida sai ta kashe mutanen gidan. Ana nufin kisa na mutuwa? A'a, a iya kai ga haka. Amma abin da ake nufi, za ta kashe duk wani jin daɗi a gidan. Ana ganewa? Alkhisam, rigingimu, rikici, wannan wani rashin lafiya ne wanda idan ya samu yaɗuwa a gida tsakanin mata da miji, rigima, to dai gidan za a yi ta mutuwa, domin mutanen gidan za a wayi gari jin daɗinsu ya mutu. Wanda ko jin daɗinsa ya mutu, kaga rayuwa ta mai kusan sai ya ji gara ma ya mutu ya huta. To kaji, wa shijaru yumitu sa'adata wa yumbitu shakawa ko ashaka. A ƙwarai kuwa, yawan faɗa Yana kashe jin daɗi, yana tsoro da taɓewa, damuwa, yawan faɗa. Kai da matarka da safe kun yi faɗa kafin ka fita, kana dawowa kun fara da faɗa. A sati kun yi faɗan da ba zai ƙirgu ba, a wata kun yi faɗan da ba zai ƙirgu ba, a shekara kuwa sai dai a ware 'yan kwanakin da ba ku yi faɗa ba, mafi yawan kwanakin kun yi faɗa. Irin wannan faɗa yana kashe jin daɗi. Sai ka ga mutum ana maganan jin daɗin aure sai ya ji kamar ba da shi ake ba, don shi bai san daɗin aure ba, saboda tsakaninsa da matarsa kullum faɗa suke yi. Wannan faɗan yana tsoro da mai taɓewa a gida, ya zama an samu taɓewa. Fala takun min hawatil khusumati inda kulli sagiratin wa kabira. Kada ka zama a cikin masu son yawan rigima akan kowane ƙaramin abu ko babba ya taso. Ka zama cikin mai hawatul khusuma, wayanda suke da sha'awar rigima. To kaji, ka san mu maza, maza Allah ya ji kanmu. Wani yakan ɗauki ɗiya idan an bashi kamar baiwa ce, ba ta da ‘yanci, ba ta da daraja, ba ta da mutunci, ya buga, ya zaga, ya tokara, ya yi duk abin da ya ga dama, yana ganin ba mai hana shi, ai matarsa ce. A'a, matarka daban, baiwarka daban. Hatta baiwarka a musulunci tana da haƙƙi. Jama'a mu gane wannan, maza mu san haka. Ko da baiwa ce da ka siyo a kasuwa da kuɗinka, ka je ka siyo ta baiwa wanda ba ya ba, baiwarka ce da ka siyo, to tana da haƙƙi a kanka, dole ka tsare mata wannan haƙƙin, tunda Allah ya halicce ta mutum, mutum kuma yana da daraja da Allah ya mashi tun lokacin halitta. Domin Allah ya yi magana bugu ɗaya, ya ce wa laqad karramna bani Adam. Allah ya ce duk ɗan Adam mun karrama shi. Allah ya ce halittar mu ta mutum, mun halicci mutum, mun mutunta mutum. So duk mai son zama lafiya ya mutunta wa? Ya mutunta mutum, domin Allah ya mutunta mutum. Mun gane magana? Walaƙad karramna bani adama. Idan ba a yadda ka ci mutuncin baiwarka ba, ya kai ɗan uwa, ina ga matarka ta aure, wanda asali ya kamata ta zama abokiyar rayuwarka. Akwai alhuququl mushtaraka, akwai haƙoƙinka a kanta, akwai haƙoƙinta a kanka, akwai wajibanka a kanta, akwai wajibanta a kanka. Huquq mutabadala, kana da shi, tana da shi. Kamata ya ka zama mai lura da wannan haƙƙin nata. Muna gane wannan? Yawwa, ya kamata mutane su shiga makaranta su san addini kafin su yi aure. Kada kawai kana so ka yi aure ne don biyan sha'awa ko don wata buƙatar ka. A'a, idan ka yi aure, daga ran da mata ta shigo maka ɗaki, to ka sani akwai wasu abubuwa da suka ɗamfaru a kanka, dole sai ka tsare su. Kuma ko ba komi, tafiya na tafiya, shekara ɗaya biyu, za ka ga akwai ɗa da kuka haifa, nan wata magana ta mai ta ƙaru. Kenan duk wanda zai yi aure ya sani cewa mata za ta zo da wasu haƙoƙin da sai ya bata, da wasu wajibai sai ya bata, ya san haka. Sannan ba daɗewa za ta haifa masa ɗa, ɗan nan yana da haƙoƙi a wuyansa wanda sai ya ba da waɗannan haƙoƙi. Jama'a muna gane wannan? Don haka ya kamata mu san haka, mu kiyaye haka. Mafi yawan mu maza, to dai gaskiya matanmu ba mu ɗauke su abokan zama ba. Abinda muka ɗauke su ko dai bayi ko wasu mutanen da ba su da daraja. To wannan yana haifar da husuma, don babu wanda zai ga kana wulaƙantar masa da ɗiya a gidanka ya ji daɗi. Domin in ba don shari'a ba, in ba don musulunci ba, wasu ‘ya'ya mata, in baka ce duka ba, Allah ya hore wa iyayensu abin da za su ciyar da su har bakin rayuwa, in dai ci da sha ne da wurin kwanciya. To amma da yake shari'a ta ce idan ‘yan nan ta girma ka aurar da ita ga wani namiji, ba haka nan shari'a ta ce ba? Idan ka aurar da ita, shi ma sai ya je ya ƙirƙiri mai family, ya ƙirƙiri nasa iyali, yana nan su biyu su zama uku, su zama huɗu, su zama biyar, har su kai iya abin da Allah ya so.
Shi ma ana nan wata rana 'ya'yan da suka haifa sai ya ƙara cire su, shi ma ya kai ma wani, shi ma ya ƙirƙiri mai nasa gidan. Wannan tsari da Allah ya yi ɗaya ce daga cikin hanyoyin da ya bambanta mu da dabbobi. Yanzu ka samu bunsuru ko akuya ko rago, ka ce ina ne gidanku, ina ne familinku, zai nuna? Ka samu birai kawai an haɗu ne a daji, ya ga biri ɗan uwan shi, halittarsu ɗaya, ɗabi'a su ɗaya, suka ci gaba da yawo. Birai ne su, tumaki ne su, amma mu ɗan adam kowa ya san mahaifinsa da mahaifiyarsa, ya san gidan da mahaifinsa ya fito, ya san gidan da ya tafi ya ɗauko mahaifiyarsa, suka zo suka haɗu aka samar da shi. Idan ya koma kan iyayensa zai ga haka, iyayen iyayensa zai ga haka, sai dai idan mutuwa ta gitta. Ana ganewa? Shi ya san gidan da ya fito, garin da ya fito, ƙabilar da ya fito, da wani yare ke magana, daga ina ya ɗauko mahaifiyar nan suka haɗu. Jama'a, wannan tsarin da Allah ya yi to dai ya sharrafa mu ne mu mutane. Allah ya daraja mu ne, ya yi mana abin da me ya mayyaze mu daga sauran dabbobi. Ya zamanto kowane yana da me, yana da family. Wane ɗan wane ɗan wane shi ke neman auren wance, an ba shi auren nan, ya biya sadaki. Ba haka muke ba? Ba samun wannan cikin dabbobi. Kaga mu sai mu ce me? Alhamdulillah. To tunda ka san ƙa'ida aka biyo, yadda aka baka ƙa'ida aka bi, aka yi auren iyayenta, aka haife ta, aka baka, kai ma sai ka bi wannan ƙa'idan, domin gobe kai ne mai badawa. Ya kake so a mu'amalanci ‘yarka idan ka aurar da ita? A maida ta baiwa, a maida ta jaka, a dake ta, a mata yadda aka ga dama? Haka kake so a yi wa ‘yarka in ka aurar? Eh, to ka ci gaba da yin haka. Idan ko ba haka kake so ba, to ka yi mata kyakkyawan mu'amala wanda kai ma in ka haifi ‘ya kake so a yi mata. Wani cikinmu yana yin aure, haihuwar fari sai Allah ya bashi mace, kyauta ce. Ya habu liman ya sha'u inathan wa ya habu liman ya sha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Akwai wanda ma Allah ke ƙyale shi ba haihuwa, ba haihuwa gaba ɗaya, kuma ba laifi yawa Allah ba, haka Allah ya so, da shi ya so ya gwada maka kai abin da ya maka. Mai mace to ga wanda bai da shi, mai maza zalla to ga wani can shi bai da shi, sai ka gode wa Allah kware kuwa. Don haka fala takun min hawatil khusuma inda kulli sagiratin wa kabira. Fal hayatu zawjiyya la takhlu min al hawadith tafiha. Rayuwar aure ba yadda za a yi ka raba ta min al hawadith tafiha, yan rigingimu da ba su kai sun kawo ba. Abinda aka ce attafihu, abin da ba komi ba, yan rigingimu wanda ba komi ba, ƙananan rigingimu kwalliya ne a aure. Wannan maimaita, ƙananan rigingimu kwalliya ne cikin aure. An fahimta ai? Sai ka ɓata mata rai, ka zo ka yi apologize, ka ba da haƙuri, sai darajar ka ta ɗaga. Ko ba ka ba? In ta ɓata ma rai, ta baka haƙuri, darajar ta sai mai sai ya ɗaga, sai ka ji ka ƙara son ta, har ma ka rungume ta. Ba haka ake yi ba? Da an yi faɗa ɗazu, yanzu kuma an runguma juna, soyayya ta ƙara ƙarfi fiye da da. Ashe ƙananan rigima kwalliya ce a aure, amma manyan rigima kuma haɗari ne. Babban rigima ba a haɗari ce, amma ƙaramar rigima, ɗan saɓanin da bai kai ya kawo ba, wata kwalliya ce a zaman aure. Abu ne da sai ya faru. Shi yasa malam ya ce rayuwa aure la takhlu min al hawadith tafiha, ba ta kuɓuta, ba yadda za a ce rayuwa aure ta kuɓuta daga 'yan ƙananan rikici. Allati tu'akkiru safwal khatir, allati tu'akhiru ko tu'akkiru safwal khatir, wanda waɗannan rigingimun suke jagwalgwala jin daɗi. Ko ba haka ba? Ana nan ana rayuwar jin daɗi, ana soyayya, an jima sai ga ana rigima, tana kumburi yana kumburi, tana huci yana huci. Ba haka ba ne? Domin an samu wasu 'yan rigingimu waɗanda suke jagwalgwala jin daɗi, abin da ke zuciya. Ana gane abin da ke cikin alkhatir, abin da ke cikin zuciya ba? Da abin da ke cikin zuciya lafiya lau. Ita zuciya fa idan an taɓa ta, fuska sai ta nuna. Labarin zuciya a tambayewa, in an taɓa zuciya fiska sai ta me?
Sai ta da zaran ana cikin jin daɗi, kai za ka gani don ita ce madibinka, ita ma za ka gani da ta jagwalgwala ka sai munin kai bayyana. Ko ba haka ba? Da an bata ba, ka san mutum kana so ka gane mummuna ne, bari a bata mai rai. Yawwa, kowa ya fara kyakkyawa ne, ko mummunin mutum, duk yadda mutum ya kai da muni, yana yin fara'a sai ka gan shi kyakkyawa. Amma da an jagwalgwala mai zuciya, in ya kumburan nan ya suntuma, sai ya fito da muni. Shi ikon Allah.
Wasu matan ma zoliya suke wai sai kai fushi zaka kara kyau.
Ya za a ce idan ka yi fushi ka ƙara kyau? Ai munin ka ne zai bayyana. Ba yadda za a kai fushi ka kyau, illa dai idan mace ta rena mutum, ce wallahi ni idan kai fushi ka fi mun kyau, don haka bari ta ci gaba da me. Mace fa in ta riga ta gano mutum ko wani mafaɗaci ne, sai ta ba shi wahala. Haka kawai sai wannan ta taɓo wannan, ta ce bari mu ɗan taɓo shi mu sha drama. Ana ganewa? Haka suke, da gangan suke yi. Karka ɗauka wai suna saba maka ne don sun rena ka, a'a, kawai dai sun gano cewa kai ɗin ga yadda kake, bari su ɗan wujijjiga ka. Eh, a to kai ba tun da kake. Rayuwar aure kai ba ta rabo da 'yan ƙananan abubuwa da ke faruwa, allati la tu'akkiru, wanda ba su jagwalgwala safwal khatir, ainihin da kyawu ko daɗin zuciya. Waja'al al-hubba wa tafahuma adatan li tard al-khisami min baitika. Kamar da soyayya wa tafahum, da fahimta. Soyayya da me? Da fahimta. Soyayya kadai ba ta riƙe aure. Duk yadda kaga an yi zafin soyayya, idan aka yi aure ba a sako fahimta ciki ba, ƙarfin soyayya ba a iya riƙe aure. Sai an haɗa da mai attafahum, alhubbu wattafahum. Soyayya tana wato tana taka rawa wajen aure, haka nan fahimta tana me? Tana taka rawa. Ka tsaya ka fahimci matarka, wai me take so, menene ba ta so. Ana ganewa? Wace irin magana take so, wace irin magana ce ba ta so, yaya yanayinta yake. Ka san akwai macen da duk mata suna da girman kai da jiji da kai na mulki. Duk mata haka suke, girman kai da jiji da kai da nuna isa. Wannan ɗabi'a ce ta ɗiya mace take wa namiji, ba ya su ya su ba. Akwai kuma waɗanda suke da girman kan girman kai. An gane ai? Girman kan girman kai, babban girman kai. Eh, wata fa idan ta ɗora ɗan kwalin nan a nan, ji take kamar ta ɗauki duniya. An gane ai?
Suna da suna ma.
A ƙwarai kuwa, ai wata macen bata ma samu miji ba, tun nan ta rena kowa, tun bata samu miji ba fa, bata san ma wa Allah zai bata ba, tana tafiya dangas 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 tun bata samu miji ba. To kaji? Don haka idan za ka yi hulɗa da mace, ka san da wa kake yi. Ba yadda za a ce mace ba ta da mulki, ba zai yiwu ba. Mace ba kana mulki tana mulka ka. Idan ka fahimci mace halitta ce da take tare da mulki da jiji da kanta, to sai ka bi ta a hankali. Idan ka ga ana maka biyayya, ka ce masha Allah. Idan ba a biyayya, sai kai hanyar da za a biyayya. Amma ka ce mace za ta zauna ba mulki a kanka, da ka ce a bani ruwa, za a ruga da gudu a baka ruwa, to bawanka kake magana, ba mace ba, bawanka. Ita mace sai ka bi a hankali, kila sai ka ce ranke ya daɗe gimbiya, ina son ruwa. Yawwa, yanzu ka me ka risina mace wace nan? A to ina ga liban wannan karatu ko liban na so ya gyara shi. Mace kawai ka ce a kawo mun kaza, a'a, tana buƙatar lokaci, ka ba ta lokaci ta nuna maka iko kafin ta je ta ɗauko maka abinci ta aje, ta sake ɗaukar lokacinta cikin mulkinta ne ta ɗauko cokali ta aje, cikin mulkinta ne ta je ta ɗauko ruwa ta kawo. Idan ka bi a hankali, ka ci abinci cikin daɗin rai. Idan ka kama bambami, malam, sai ta ƙirƙiro abin da za a ko dai ka kwana baka ci ba, ko abincin ya kai 12. A to in ba jira ba za ka yi kwata za ka yi, eh, ai ba yadda za ka yi. Mutum ne yake da mulki. Idan aka ce mulki ba ya zauna a sarauta ba.
Idan ka ce ina son kaza, masinja a ofis zai ruga da gudu ya baka. Matarka ba masinja bace. A'a, idan ka bi a hankali za ta baka abinci a baki, saboda alhubbu, soyayya wa tafahum da fahimta, sai ta baka abinci a baki. To kaji, idan baka bi a hankali ba, abincin ma ba za ka ci ba, ko ka ci baka jin daɗinsa. Kuma ka je ka gwada wannan ka gani. Ka bi ta a hankali ta baka abinci a baki, mace kenan, saboda soyayya da fahimta. Ka saba ma tsarinta, malam, ka ji abincin ba daɗi. To kaji, ta dai dafa abincin ta aji, ka iso, wata za ka zo ka tadda ta aje maka abincin ta shirya, kai take jira ka zo ka ci ko bisa teburi. Faman wajada khairan falyahmidillah, shi masha Allah. Wata kuwa idan ka zo ka zauna za a yi maka sanni da zuwa, sai ya yi shiru, sai ka ce a kawo min abinci. Mulki maganin isa. Shi yasa na ce matan girman mataki-mataki ne. Kun gane magana yanzu? Sai ka ce a kawo min abinci, sai ta je ta kawo abincin ta aji, sai a bar cokali da gangan. Ce to a kawo cokali, ce to har kana cewa a kawo, tana cewa to ka bi a hankali a kawo maka ɗin. A kawo min ruwa, ta ce to, ta je ta kawo maka. Yanzu kaga sai da ka buɗe baki ka ce a kawo abinci, ka buɗe baki ka ce a kawo cokali, ka buɗe baki ka ce a kawo ruwa. To idan ba a yi maka haka ba za ka gane wace ce ita. Kuma duk wanda ka ce ta je ta ɗauko, ana maka tunkwas tunkwas. Kai malam, mata mata iyayenmu. Eh, ko ka yi fushi ka ce ba ruwanka da mace, rayuwar taka ba za ta yi ba sai da macen. Muna ganewa? Ba ka jin daɗin rayuwa sai da mace. Akwai ayyukan da malam yanzu a ce ka dafa indomi ka gani, duk wanda ka ga yana dafa indomi da kansa, ka sai da cikin fitina. Allah ya jarabce shi ya dafa indomi da kansa. Indomi wannan dama a dafe yake, kawai dan ƙarasa shi zaka, ya riga ya suma kawai ƙara, amma duk da haka ya kawo wahala, saboda kowa da wurinsa. Bai dogon baki ya sha ruwan tudu, ya ce kowa da wurinsa. Ana ganewa? Ita wannan abin baiwa Allah ya mata. Ruwan zafi ya dahu, ruwan zafi ya dahu ya tafasa ɗan kaɗan, a ce ka sauke, kai ta dubara, ka ga mutum ya ɗauko wani ƙaton gammo, namiji fa, wai zai sauke ruwan zafi, ita dubara da ƙyar. Sai ka ji ta ce ɗan kauce nan, da ta damƙi tukunyar kawai sai ta juye ta dawo ta aji. Ranke daɗe, ba dole ba. Kuma hannunta ya fi naka laushi. Kai ka san akwai wani sirri na Allah a nan. Eh, akwai sirri. To kaji, eh, aikinta ne. Da ka shiga aikin da huwa indomi, sai ka gane kicin ba ofishinka ba ne. To kaji, shi yasa da na ga namiji na aikin dafa abinci, abin bai ban sha'awa. In ga namiji a ce wai mai dafa abinci ne, ana ganewa? Namiji mai dafa abinci, ni da abin bai ban sha'awa. Ban face haram ba ne. Yawwa, to kaji, mata haka suke. To ya kai dan uwa, ka sanya soyayya da fahimta a matsayin wani makami na korar rigima a gidanka. Qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ga abin da manzon Allah yake gaya mana, ya ce la yafruk mu'minun mu'minatan, mumini namiji ba ya kyamar mumina mace, matan nan taka a mumini ba ya kyamar mumina, idza kariha minha khuluqan, idan ya kyamaci wani halinta. To kaji, wata mace akwai dogon baki. Ai kun san dogon baki? Duk maganar da ka gaya mata ta baka amsa saboda dogon baki, haka take. To amma sai ka same ta mace ce mai tsafta, da ka cire kaya da ta wanke ta goge, wajen kwanciyanka da tsafta, abinci kuma ga daɗi. Sai ka yi ta haƙuri da dogon bakin, ko ba haka ba? Yawa, wata matar ga biyayya, inda matsalar ta take ba ta damu da wurin kwanciyarka ba, yadda ka bar shi haka za ka tadda abinka, haka ka bar wurin kwanciyar haka za ka tadda shi, bai canja ba. Eh, an dai tsare maka amma bai canja ba. Idan ka kalla cewa wannan matar ko faɗa nake mata ba ta mai min magana, sai kai haƙuri. Mumini baya ƙosawa da mumina. Idan ya ga wani hali a wurinta wanda baya so, Radiya minha akhar, sai kuma ya ga wani wanda ya yi masa. Ga wani halin da bai masa ba a wajenta, to wane ne kuma ya masa, sai ya rungumi wancan. Haka mumini yake tsakaninsa da mumina. To kaji, eh, kowace mace ka gani malam tana da qualities ɗinta. To kaji, kuma tana da gazawa. Duk wata ɗiya mace tana da inda take da nagarta, tana da inda take da gazawa. Aikinka ne a matsayinka na namiji ka gano ina ne nagartan matarka yake, ina ne gazawa yake. Malam, wata mata saboda iya hira, wata mata saboda iya hira sai mai gidan telatin ofis, iya ba da labari da iya tattaunawa. Ai malam, idan Allah ya baka mata da ta iya magana da fira, ai malam an baka khairan kasira. A ƙwarai kuwa, ka ji wata tana magana kamar an yi bari, wata fada ta yi magana gara ta rufe baki, ba ta iya magana ba. Eh, da wannan karatu ne na masu mata da yawa. A lima, ai inda matar ka ɗaya ba ka gane me ake nufi. Yasa ake ta kira ga liman yunƙura. Eh, a samu masu cewa suna sabis su masu yi mai su yunƙura. Ba ka zauna mata ɗaya kai ta kallon nan kana kallon nan. Liman matan ma yanzu akwai mai auren kama kyauta, ita auren kawai take so a yi, amma liman ya me ya noƙe. Eh, a to ai karatu a fili yake. To kaji, to don haka ya ku ƴan uwa mata, kowace mace akwai qualities, akwai mai gazawarta. Ana ganewa ko? Yawwa, akwai gazawa. To kaji, eh, Allah ya ba da iko a ƙara. Tazawwaja rajulun imra'atan thumma infasala ba'da ashhurin qalila min az-zawaj. Wani mutum ne ya auri wata mata, bayan ɗan watanni kaɗan aure ya mutu. Irin dai auren Hausawa, Hausa Fulani, ko ba haka ba ne? To idan ba wajen Hausawa ba za ga bajawara sati 3, sai societin Hausawa, Hausa Fulani, bazawara sati 3 da aure ta fita, wata 1 da aure ta fita. Malam, idan ba cikin Hausawa ba, ina kake ganin bajawara ya shekara 15? Wai ita nan zawarci take. Ka ga yarinya shekara 15 a ce ai jawara ce, ta fito gidan aure. Ka kalli yarinyar nan da ka ga yadda take kallon ka, ka san yar gari ce, dole ka kiyaye ta. Ƙwarai kuwa, ta fito gidan aure. Saboda auren ba shiri, bata shirya ba, bai shirya ba, kai iyayen ma ba su shirya ba, society ba shirye yake ba yayi gyara. Jama'a muna fahimta? Don haka wannan matsala ce da in muna so muna iya maganinta. Idan muna so muna iya maganinta, amma idan muna so. To yanzu ga wani mutum ya yi aure, kuma sai ya auri wata mata, aka rabu bayan 'yan watanni kaɗan an rabu. Falan masu ilatil mar'a, a lokacin da aka tambayi wannan mata, limaza taraktihi, me yasa kika rabu da mijinki cikin wata 3 kaɗai? Ta ce akwai dalili mana. Qalat, ta ce yukhasimuni inda kulli sagiratin wa kabira ka annahu daratun li. Wannan irin miji, kowace matsala 'yar kaɗan mai faɗa, babba mai faɗa, kai kamar dai ya koma shine kishiyata ma. An gane ai, ya koma shine kishiyata. Ai ka san kishiya ita ce abokiyar me? Abokiyar hamayya ko abokiyar faɗa. To wai namiji ne mai da matarsa kishiya, duk abin da ya taso sai sun yi faɗa. Ta ce dalilin da ya sa na rabu da shi, rigima muke yi kan ƙananan abubuwa da manya, komi sai mun yi faɗa, komi sai mun yi rigima. Kai akwai buƙatar mu gyara me? Mu gyara sha'aninmu. Allah ya ba mu iko mu gyara. Tashajara rajulun ma imra'atihi, wani mutum ya yi faɗa da matarsa. Kuna ji? Dole fa a yi faɗa a ƙware kuwa. Eh, ko da ko mutum liman ne. Yawa, idan liman ya faɗa da matar shi kawai ya sa na'ibi ya shiga ya ba da sallah. Ina yi muku raka'a 8. Eh, mace in ta sa wa liman fareja wallahi sai yi muku raka'a 8. Ku ce subhanallahi ya ƙara miƙewa.
Ku sake cewa subhanallahi ruku'u. Ya rasa inda matsalar take. Malam, a gida an hura masa wuta. A gida an hura masa kaji. Wani mutum ne ya yi faɗa da matarsa, ta shajara rajulun ma'a imra'atihi, wani mutum ya yi faɗa da matarsa ko fadarabaha, ya ko buge ta, mijin ya bugi matar, faja'a abuha, sai ga baban ya zo, sai faɗa ko ya haka muke, miji ya bugi mata, baba ya zo ya rama mata, da mijin duniya. Sai ga babanta ya zo, an bugan masa ɗiya. Wa kana za aqalin wa hikmatin. Sa'ad da aka yi wannan uban, to uba ne da yake da hikima kuma ga hankali. Duk mutumin da ke gabatar da hankali da hikima a cikin al'amura, to za ka samu komi nashi na tafiya daidai. Yanzu ya aurar da ɗiyarsa ga wani mutum, shaiɗan ya shiga tsakani, sun yi faɗa, har ma an bigi ɗiyar tasa. A ina? A gidan aure. To yanzu ya zo gidan, wanda ya zo ne yanzuru fil amri, yana so ya bincika me ya faru. Kuna kallon karatun nan tare da ni? Ba gidansu ta tafi ba, shi ya zo. Eh, uban ne ya zo gidan, ba wai zuwa gidan shi ta yi ba. Kai gidanka ba gidan rigima ba ne, in dai kai na Allah ne. In dai kai uba da ka aure da ɗiya kai na Allah ne, kar ka kumbura a gida kana mulki wai a zo ka yi mai kaiwa. Ai ba aikinka ba ne, bai shafe ka ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama in aka yi saɓani Fatima da Aliyu, annabi yake zuwa gidan sai ya sulu. Annabi yake tafiya. Ka kai annabi ne? Kai waye kai? Jama'a mu gyara halinmu, iyaye ko ba gaba? Yawwa, mu gyara halinmu. Sai ka zauna a gida kana kumburi a kujera wai a zuwa kira min shi, kira shi in ji dalili. An ƙi a kira shi. Ka ji irin wannan magana. Mutum ne ya faɗa da matarsa ya buge ta, babanta ya samu labari kawai sai ya zo da kanshi. Uba mai hankali mai hikima ya zo ya bincika. Faƙala sai ya ce lima darabta zaujataka? Don Allah ku duba maganan, ku taya ni dubawa, me yasa ka daki matarka? Bai ce me yasa ka dakan min ya ba. Kuna gane karatun nan? Ya ce lima darabta zaujataka, yanzu ya ɓamɓare ɗiyar daga gare shi. Akwai buƙatar ka gaya wa mutum rana ta fito? Idan ka zo kana gaya masa yakka ce, ai kana ce masa rana ta fito kuma ga rana kuwa nan, kana ba wannan tahsilul hasili ne. Tunda dai a gare ka ya aure ta, ba ya da buƙatar kai ko waninka ya gaya mai kai ne ubanta, ai ya sani. Yanzu maganan ka tallata kanka a matsayin uba, ka nuna kai uba ne bai taso ba. A'a, me yasa ka daki matarka? Jingina mai abunsa. Wannan shine sulhun farko kenan, gyaran farko kenan. Yace me yasa ka bugi matarka? Ina ma da iyaye za su ɗau karatun nan, kai da an ji daɗi. Eh, to kaji sai ya jingina masa matarsa. Eh, ba nuna ɓangaranci, kuma bai tsaya lalata aure ba. Me yasa ka daki matarka? To kaji, faƙala sai ya ce nasiyat an taba almilha fi ta'ami. Ai laifi ta mun babba, abinci ba gishiri. Saboda Allah, ya za ka yi yau in kai ne uba a ce an daki yarka a gidan aure don ta yi abinci ba gishiri? Shi da kansa ya kama kansa ya ce nasiyat, nasiyat, ta manta, kenan tana sawa kullum, amma yau ta manta ta sanya gishiri cikin abinci, yau ta yi mantuwa. To ni ko ba a mantuwa gidana kenan ko? A shi ne maganarsa. Ya za a taima abinci ba gishiri bayan na sayo gishiri? Wani irin abu ne wannan? Ka ji laifinta baba, ka ji. Eh, faƙala abuha, sai baban ya ce to wannan ce matsalar. Idza nasiyat an tada al-milha fi ta'am, idan matarka ta manta ta sanya gishiri cikin abinci, fada'ahu anta, da kai sai ka sa gishirin kawai a wuce wurin. Wani zai ce ya goyi bayanta. A'a, sai ya ce bari ka ji hikimar. Fa inna wada al-milha fi ta'ami, lokacin da za ka ɗauka minti 2 zuwa 5 ka sa gishiri a abinci, aisaru min darbi, ai ya fi duka sauƙi. Da duka da sanya gishiri a abinci, wane fi sauƙi? Yanzu baban me yake karantar da shi? Yana karantar da shi tarbiyya.
Ya nuna masa kuma shi ɗansa ne. Yanzu kaga ƙila ba buƙatar mahaifinsa ma ya ji maganar, ko ba haka ba? Shi a matsayinsa na uba ya ɗauki sirikinsa a matsayin ɗansa, haka ne? Kuma abin da sirikin nan ya yi bai kyauta ba. Dukkanmu da muke zaune a nan gurin ai masu hankali ne. Don matarka ta manta ba ta sa gishiri ba a abinci, bai kamata ya zama abin duka ba, amma muna iya ba shi uzuri. Wala Allah da ta manta ba ta sa gishirin ba, ya mata magana sai abin ya zama mai rigima. Yawan maimaita magana, mace in an ce me yasa kika yi kaza, a yi haƙuri, a'a, wata sai ta ce dan kaza kaza ne, sai a samu me rigima. To yanzu an samu husuma hatta kai ga me, ga duka. Kuma an ma yi dukan, baban ya zo ya tadda an yi dukan, sai yake cewa inda ka ɗauki wannan shawara, ko nan gaba ka ɗau wannan shawara, sanya gishiri a abinci ya fi sauƙi akan bugu. Duk wanda zai duka sai amai, ai wahala ce, ko ana ganewa? Da ɗaukar gishiri ka barbaɗa da haka, wane ya fi wahala? Ka zo kai ta yi. Jama'a muna ganewa? Ashe kenan kaga uba ya kai uba. Ya ku iyaye, ku ɗauki wannan darasi. Me yasa dukkanmu nan a nan gaba duk iyaye ne? In dai kana da ɗiya mace za ka auren ma wani, ya za ka rinka tunkaran matsaloli na gidan auren ɗiyarka idan sun taso? Idan za a yi rikici da ɗiyar Umar, wanda in ka cire Abubakar aka ɗauki imanin mutanen duniya a sa a sikeli gefe ɗaya, a sa da Umar a gefe ɗaya, in dai ka cire Abubakar, imanin Umar duk sai ya rinjaye namu. Amma a ce ɗiyarsa tana aure gidan annabi, kuma tana wa annabi laifi ta ɓata masa rai, da uban ya same ta gida ce ya ke Hafsa, abin da kike wa annabi fa ya kai ya kawo, kuma wallahi ina ji miki tsoron kada annabi ya sake ki. Ana ganewa? Kada ya sake ki. Yanzu ba lalubo laifi yake ko ya kare yarsa ba, ƙoƙari yake gaya wa yarsa haɗarin da ke tunkararta. Hakanan Abubakar, hakanan sauran sahabbai, haka yake yi mai gidan namu Annabi Muhammad. Je gida ya tadda Aliyu da Fadima ana samun maganganu, ya ce yanzu abin da za a yi, kai ka tsara waje, kai ki tsara gida. Duk wani aikin waje kai ka riƙa yi, duk wani aikin gida ke ki tsare. Ba a gama ba, shikenan annabi ya raba musu. To amma shi sai ya ba da wani karatu. Idan matansa suna aiki a gida, ko yankan kubewa ko yankan wani abu, annabi sai ya taya su, ko wanke-wanke. Idan namiji yana lokaci ya taya matarsa, in baya da lokaci to riƙa yaba abin da take yi da ƙoƙarinta. Na sa akwai wanda bai da lokaci, kamar lauya da likita, ai malam kullum suna yin leke-leke. Ana ganewa? Akwai mutanen da malam minti ɗaya da muhimmanci a gunsu, da wuya ka same su zaune ba bizi ba. Haka batun ya ƙyale lauyanci ko ya ƙyale likitanci ya je yankan kuɓewa, wutan kaɗan gari ko wanke kwanoni, abu ne mai wuya. To amma yana da kyau mu kalli gidaje manya yaya suka gudanar da ainihin al'amarinsu. To kaji, duk wanda ya samu siriki dattijo, malam ya samu rabin warware matsalar rayuwarsa. Idan Allah ya azurta ka da siriki, surikinka ya zama dattijo, to ka samu rabin warware matsalarka ta aure. Ka yi ƙoƙarin warware rabin. Domin idan dattijo ne, duk abin da ya zo gabansa ba zai yi gaggawan ɗaukar hukunci ba, ba zai gaggawan ba 'yarsa gaskiya ko rashin gaskiya ba. Duk wanda ya saurari wannan ya san uban ya ba shi rashin gaskiya, amma a hikimance, a kaikaice. Ana ganewa ai? Ita karan kanta diyar bai goya mata baya ba, hasali bai yi magana kan haƙƙinta ba, kuma tana da haƙƙin. Sai ya ƙoƙarin gyara al'amarin gaba ɗaya, kuma ya yi abin da yake iyawa wajen ganin ya gyara. So don haka irin wannan sai a ainihin kula. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kafin a shiga na gaba, da aka ce ita Fatima za ta tsaya ta yi aiki a gida kuma ya kula da waje.
Na. Eh.
To na ga kama akwai wasu mata da suke ta yaɗa cewa ita mace aiki a gida ba wajibi ba ne a kanta, sai dai kawai in ta ga dama ne ta, amma aikin gida ita bai kanta.
To zan maida ka, akwai wani karatu da na yi da azumi na yi wannan bayanin.
Kamar yadda ake ƙoƙarin ziga mata su fanɗare wa mazaji, har ma ana koya wa matanmu cewa dafa abinci ba aikinki ba ne, ke ba cook bace. Musamman ku 'yan boko, kana gaya wa ɗiyarka wai ke ba cook bace, ke wife ce, ba cook bace. To tun da ɗiyarka ba cook bace, ka aure abinka mana. An gane ai? Ɗiyar Annabi Muhammadu Fatima, wadda tafi kowa daraja, shugaban matan aljanna, ita ɗin cook ce a gidan miji. Cook, hannuka take, hannunta yana kumbura. Ɗiyar Annabi Muhammadu, ka kusan kai baka kai daraja annabi ba, ko haɗa ka da annabi. Da haka shi ɗiyar annabi cook ce. Ɗiyar annabi tana wanki, ɗiyar annabi tana niƙa, ɗiyar annabi tana dafa abinci, duk abin da ake yi tana yi. Sai kai ka ce ɗiyarka ba za ta yi ba, baka nemi ta zauna lafiya ba gidan aure. Eh, baka nema ba, kuma ba za ta zauna lafiya ba a gidan aure. Jama'a, muna gane wannan? Mu gaya wa kanmu gaskiya. In kana ji da arziki, Abubakar mai arziki ne, ya aure da ɗiyarsa. Haka ne ko ba haka ba? Akwai masu arziki da yawa kuma 'ya'yansu sun yi hidima a gidan miji. Wannan matsala da kake magana ya Imam, matsala ce da muka ɗauko daga al'adar Turawa, musamman 'yan boko suke da irin wannan rashin kan gado. An zo neman auren yasa, yana cewa za a ɗauko mata cook, sai dole ya tilasta ka, ka je ka ɗauko murɗaɗɗen ƙato, girɗe ɗan ƙato, ka saka cikin gidanka wai yana dafa mataka abinci. A dafa abincin kuma ba kunya ta ɗanɗana ta ji ya yi daɗi. Eh, wannan tsari da 'yan boko suke a kai, babu wanda ya fi 'yan boko nuna ya waye. Amma da ka zauna ka kalli rayuwar 'yan boko ka kwatanta ta da musulunci, sai ka ga 'yan boko a matsayin wahalallu, marasa hikima, marasa kan gado, saboda sun canja addini. Musamman wanda ya samu kuɗi, maimakon ya gwada wa 'ya'yansa mata aure aljanna ake nema. Ba da ku ne muka karanta ba, ita Fatima, Allah ya kara mata yadda, bayi aka samu, bayi aka zo da su Madina, an yi yaƙi. Bawa dukiya ne. Wahalar da ake sha na jan ruwa a rijiya, Aliyu mijinta hannunsa ya bororo saboda jan ruwa a rijiya. Ƙasar rijiyar Sahara. Ita ma Fatima hannu ya yi bororo saboda jan ruwa a rijiya da kuma niƙa abinci. Aliyu ya bata shawara, ya ce ki je wajen mahaifinki ki roƙe shi ya ba mu baiwa ko bawa ya riƙa taya mu aiki mu samu sauƙi. Fatima har ta je wajen Annabi, sai kunya yana tambaya, sai ta dawo. Da ta gaya masa, ya ce kin tambaya? Ta ce a'a, ban iya tambaya ba, kunya ta hana ni tambaya. Sai ce to mu je tare, gani ga ki, sai mu tambaye shi, mahaifinki ne kuma ni dan uwana ne. Suka je, ta yi bayani cewa ya Rasulallah, muna so a taimaka mana da baiwa wadda za ta taimaka mana da aiki, aiki ya yi mana yawa, kaji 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 kaji. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karfafe ta cewa ki je ki wa mijinki hidima, ki wa mijinki wahala, ki nemi aljanna da aurenki. Waɗannan bayi kuɗi ne, zan saida su a kasuwa, kuɗin in ciyar da masu hadda Ƙur'ani, da in ba ku ku ‘'ya'yana ku ji daɗi. An gane ai? Da in ɗauka ku ‘ya'yana in ba ku ku ji daɗin rayuwa, tun da yanzu hutu kuke nema ko to ba za ku hutan ba, ku je ku yi aiki. Wannan annabi fa aka tambaya. Idan kana so ka auna, sai ka auna ɗiyarka da ɗiyar annabi, sai ka ga ka zubar da ɗiyarka a ƙasa, ba kowa bace ɗiyarka. To ka ji, ba komai bace ɗiyarka in dai aka kara ta da ɗiyar annabi. Ɗiyar annabi ta yi hidima gidan aure, ‘ya'yan manyan mutane, manyan malamai. Amma yanzu 'yan boko matsalar da suka samu shine sun ɗauko rayuwar Turawa, kai kuma ga ka baki ƙirin, kai ba bature ba ne. Bature yana da ilimin boko, sannan yana da kalca ɗinsa, al'adarsa. Kai ma kana da ilimin boko, kana da naka kalca. Idan ka zo kana ɗauka al'adunmu kafin ka jingina su ga musulunci, muna da al'adu masu kyau wanda musulunci ya ƙarfafe su, muna da al'adun da musulunci ya gyara a kai ya ƙarfafe su. Misali, da uwayenmu mace sai ta durƙusa da gwiwawunta biyu a ƙasa ta ba mijinta abinci. Wannan na gwada mata ita ba kowa bace akan mijinta.
Mijinta shine wani, to sai aka hana durƙuso. To ko ba a ce a rashin kunya ba, a durƙuson aka hana, rashin kunya ko ba a ce a yi ba, a girmama amma a daina mai durƙuso. Jama'a muna gane wannan? Akwai abubuwa da yawa na al'adunmu. A da in ka ɗauki al'adar Fulani, to za ka ga mutum durƙushe a ƙasa yana gaida sirikinsa. In ya tsuguna sai sirikinsa ya wuce kafin ya miƙe. Haka nan Nufawa, wasu wanda na sani nake faɗi ba, akwai yare daban-daban suna da kaman Yarbawa da sauran yaruka suna da halaye na girmama. Hatta ɓangaren Hausawa akwai durƙuso. Sai yau aka yi wa'azi aka ce a daina mai durƙuso. Daina durƙuso bai nuna kuma a rena babba ba. Ka zo ka yi tsaye, aha, wannan kuma rashin kunya ce. Ana ganewa? Daina durƙuso aka yi, amma rashin mutunci kar a kawo shi. Wannan magana da Imamu yake yi tana da mahimmanci. Na taɓa yin ta lokacin Ramadan, lokacin da na karanta wata maƙala, wata mata tana ziga mata cewa ke ba mai dafa abinci ba ce, karki yadda a maida ke mai dafa abinci a gidan miji, karki yadda. Wallahi wannan magana za ta kashe aure da dama. Magana cewa karki dafa wa mijinki abinci za ta kashe aure da dama, kuma ɓarnata ya fi alherinta in ma tana da alherin, bare ma ba ta da wani alheri. Ita mace ana so ta yi wa mijinta hidima. Na farko dai ta biya buƙatar sha'awansa, ko da ba ta da sha'awan namiji. A matsayinki na ɗiya mace, ko da ba ki da sha'awan namiji sai mijinki ya neme ki, to ki biya masa buƙata. Me yasa? Sai ki zo da tunanin yanzu in ni da nake matarsa ta halal ban biya masa buƙata ba, ya ƙetara wajen haramun, na taimaka masa wajen halaka. Ana ganewa? To za mu buɗe ƙofofin tambaya insha Allah. Jama'a muna gane wannan? Wannan matsala tana nan. Dafa abinci, akwai abin da ake kyautatawa, akwai abin da in miji ya miki ba wajibinsa ba ne, kyautata miki yake yi. Misali, wajibi shine kai wa mace riga ɗaya a shekara a musulunci, riga ɗaya liman, ko kai mata riga biyu ta lokacin zafi da ta lokacin sanyi, kamar dai da malamai suka bayani, yana nan cikin littafan furu'a. Wannan shine wajibi. Zaka ga wani mijin ya kyautata wa mace, ya mata atamfofi sun kai 50. Ya kyautata ko bai kyautata ba? Wajibi shine ka ba matarka abinci ta ci ta ƙoshi. Akwai abubuwan da za ka shigo da shi na ciyar da ita da kyautata mata baya cikin aure. Ba wajibi ba ne idan ana da buƙace da wani abu a gidansu ka yi. Akwai abubuwa da yawa da kake na kyautatawa wanda ba dole ba ne ka yi shi. To Allah ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata wa juna, Allah yana son masu kyautatawa. Ki kyautata masa ya kyautata maki. Kamar yadda ni na ba da amsa wancan lokaci, idan kin ce ke ba ki son miji da za a dafa abinci, ba laifi, da sauri zan rabu da ke nan da nan, in yi shela ina cigiyan matar da ta yadda da dafa abinci in aure ta. Ni ina son mata amma wadda ta yadda da me dafa abinci. Eh, ni mai dafa abinci nake so. Ai ni ma ba dole ba ne in aure ki, ba dole ba ne ki dafa min abinci. Auren ki gare ni dole ne? Ki nemi wanda zai kawo miki ƙato yana dafa miki abinci, ni kuma in nemi wanda za ta dafa min abinci. Shikenan. Ka gani? Shi yasa mafi yawa sai a ƙyale musu 'ya'yansu a gida, saboda mace tana ganin tafi ƙarfin mijinta, 'yar gidan wane ce. Kuma da yawa 'ya'yan gidan manyan gidaje sai ka ganta da biyayya, ubanta gwamna ne ko wani kaza, sai ganta da biyayya gidan miji. Diyar da ba kowa ba, ba ta da komi sai ɗan kwali a kai, sai tilin ɗan kwali, ta rena mutane. A daina zuga mata cewa wai mace ba za ta yi maka aiki ba. Ba dole ba ne mace ta wanke rigan kalima, ba dole wannan. Ba dole ba ne mace ta yi maka wanki, ba dole. Amma matar da ke wa mijinta wanki da guga ta fi kusa da ta shiga aljanna kan wadda ba ta yi. Idan ta mai wanki da gugan zai ji daɗi? Abin zai faranta masa? To yadda ta faranta masa tana samun kusanci ga ubangijinta. Ana ganewa? Akwai abubuwa da yawa ba dole ba ne ta masa, ba dole ba ne. Idan aka ce za a yi keke da keke, auren bai daɗi. Idan keke da keke za a yi. Don haka mun taso iyayenmu suna kan Halaye masu kyau da ɗabi'u masu kyau. Don Allah ya jama'a, kar wanda ya goyi baya a riƙa aikata mummunan abu wanda zai kai ga aure zuwa ga lalacewa. Ana ganewa? Yauwa, ban so in kira suna, ban so in kira suna. Akwai ɗaya daga cikin mutane a ƙasar nan, shi ma ɗan bokon ne, don tunani ne wannan na 'yan boko. Ina gaya muku wannan kusan da ku nake magana. Kar ku je wajen ku ce kamar da, a'a, ba wani kamar da ku nake ba, ni da ku nake 'yan boko, musamman da ku nake, saboda wannan ɗabi'a ta fi yawa cikin ku, kuma ku kuke ƙara ƙarfafa ta ma. To shi ma wannan wani ƙwararren ɗan bokon ne, yana cewa mace idan mijinta ya mare ta, ta yi mai tarama, ko ba ka yi faɗa ba? Shi kuma sai gashi an nuno matar shi tana durƙusa mai, kuma matar 'yar babban gida tana durƙushe tana miƙa masa wani abu. To kai tun da baka san me kake ba, ka je ya ziga ka, ke ki je ya ziga ki. Wannan ba daidai ne ba. Kar ka kuskura ka cewa yarka in an zage ki kirama, in an buge ki kirama. Ba yanzu baka karanta ba, uba ne ya ji an buge ɗiyarsa ya zo gaba ɗaya magana da ya ma maganan ma yadda aka yi marin ba ma shi ake yi. Jama'a muna ganewa? Don haka ka yi karatun boko, PhD, ka zama professor, duk wannan ba laifi ba ne, abu ne mai kyau. Amma ɗabi'ar bature daban, ɗabi'ar ka daban. Ka rabu da bature da shaidancin shi, ya sa guntun wandonsa shi kadai, ya kiwata karansa da magensa, ya yi tsarinsa na yahudanci. Kai ko kana nan da al'adarka ta musulunci, kar ka sauka akanta. Ilimi kuma kana da shi. Don haka mata ku daina yarda da mugun ziga. Wannan gaba ce muhimmiya da ya kamata a kula da ita. Allah ya taimake mu, ya ainihin tsare mu daga fadawa cikin irin wannan yanayi. Saboda yanayi ya kamata mu tsaya a nan, sai mu tashi a gabar da ake cewa wato ka gabatar da me ake cewa haƙƙin matarka akan abin da zuciyarka ainihin take so. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Abubuwan da yake faruwa.
Na.
Za ka ga kamar dafa abinci da ka faɗi.
Na.
Akwai gidan da za ka samu asalin mai kuɗi ne, masu kuɗi ne.
Na. Eh.
Wata matan ko wajen da za ta kwanta ba za ta gyara ba.
Eh.
Namiji shi yake gyara mata wajen kwanciyarta.
Eh.
Abincin da za ta ci, namiji shi yake dafa mata.
Eh.
Sharan ɗaki ba ita take yi ba, namiji yake mata.
Eh.
Ɗaya kenan. Na biyu kuma ta ɓangaren abinci dafawa.
Na.
Majority matan musulmanmu masu kuɗi kuma tsakani da Allah.
Eh. Na.
In ka aje kashi 100, kashi 85 zuwa 90.
Eh.
Wata ma indomin ma ba ta iya dafawa ba.
Haka ne.
To ina so a janyo ka a yi wa'azi game da irin wa'annan mutanen.
Eh, to wannan magana
Abin da ke faruwa kenan.
wannan magana da kai ta kashe aure da yawa. Mace yar gidan wane ce, an aure ta bata iya dafa abinci ba, ta iya komai ba. An ƙi a koya mata abubuwa, wanda kaga iyayenmu ba haka suke yi ba. Ni fa shi yasa kullum da ka fara magana akan wayewa, ka ce wai mu ne digital, iyayenmu ne analog, ban cika yarda da mutum ba. Lokacin su dai ba na'ura, amma abubuwan da suka cimmawa a rayuwa har yau mun kasa cin musu. Har yau nasarorin da suka samu mun kasa samu. Tun daga zumunci da soyayya da wasu abubuwa, da kuma quality na aure da quality na rayuwa da quality hali. Abinda ake yi musamman wannan abu da ka faɗa, na yi magana kan 'yan boko. An fahimta ko? Dalili shine mu 'yan bokon mu a Najeriya suna haɗawa da Yahudanci da ɗabi'un Turawa da halayensu. Wannan ne inda suke samun matsala. Baya halatta, haramun ne ka ɗauko namiji ka dasa shi cikin gidanka da sunan shine kuku yana dafa maka abinci. Wannan haramun ne, ba lalura ba ce, kuma ba radda zai zama lalura. Ba a rasa macen da ta iya dafa abinci, ba za a rasa ba. Mace ta shiga cikin gidan mace ta yi hulɗa babu laifi, amma gardin ƙato baligi yana yawo, matarka na yawo a gidanka wai da sunan dafa abinci, wannan haramun ne mutlaƙan. Idan za ka yi, ka san abin da kake yi. Hakanan haramun ne namiji a ce an ɗauko shi wai ya iya decoration, shi ke shirya gida, ya gyara labule, shi ne mai kula da gida. Ƙato yana maka yawo cikin gida, baligi zabgegen ƙato, wannan haramun ne, kuma ba ran da zai halatta, yana nan a haram. Kawai ka san cikin haram kake tsundum. Ya kamata 'yan boko su san wannan.
In za ka nemo mace da ta iya dafa abinci, ka nemo. Kwanan nan wani ya sa aka nemo mai mace da ta iya dafa abinci. An gane wannan ko? Wanda ni na san abin da ni aka kai tsaye. Abubuwan da ake tsammanin ta iya, an samu ƙari a kai. Duk abubuwan da ake na zamani ta iya. Duk ta iya dafawa ta abinci daban-daban na gargajiya da duka komi gwargwado wanda ya kamata a yi na turawan ma duk ta iya. To kaga wannan sai ta zama mai dafa abinci, tana hulɗa da matarka can suna hulɗa, kai dai kawai ka ga girki gabanka. Amma ka ɗauko girki mai manƙato yana gyara gadon matarka, wannan lalata ce kawai. An gane ko? Yauwa, boko kaga ba rashin hankali ne ba. Bai yiwa ka ɗauko al'adar bature, mu ba haka muke yi ba. Don haka mu gyara wannan, musamman 'yan boko. Sannan ko da mai wanki da guga ka ɗauka, ya kamata ina ne zai shiga, ina ne ba zai shiga ba. Ko da ɗanka da ka haifa a cikinka, Allah ta'ala ya doka ya ce fa'iza balagal atfalu minkumul huluma falyasta'dhinu. Idan yaranku suka kai mafarki, suka kai lokacin balaga, idan za su shigo gida ko ɗakin ka ba dangas ba, Allah ya ce falyasta'dhinu, su nemi izini. Assalamu alaikum wa alaikum salam, in shigo? Eh. Ko da ya halatta sai ka zo ka ga yana rungumar uwar abin nan, ya zo tar da kai kana rungumar uwar shi, ai ba da haka aka so ba. Ko kuma kana yin abin da yake gaba da haka, kai matarka ce, shi kuma uwar shi ce. Don haka ba sai an gaya maka me yasa Allah ya ce su nemi izini ba, saboda kar a samu mai rashin hankali cikin al'amura, sai aka ce su nemi izini. Falyasta'zinu, kuma mazansu da matansu. Sannan akwai lokutan da aka ce kwata-kwata salasu auratin lakum, wa'innan lokuta ne na buɗe al'aurarku. Ka zauna daga kai sai guntun wando, ɗakin ka ne, kana iya ma zama daga kai sai ɗan pant, ba laifi. Kada a kuskura a shigo maka lokacin bayan azahar, ko ba haka ba, bayan sallar isha'i sai bayan sallar asuba, ko kafin sallar asuba, gab da sallar asuba ɗin nan, gab da lokacin sallar asuba, da bayan azahar da bayan isha'i, lokuta ne da mutum kan keɓe da iyalansa. Sai aka ce wa'annan lokutan gaba ɗaya an rufe. Wannan ba ƙur'ani ba ne? Ba doka Allah ba ce? Wallahi duk wanda ya saba wa Allah sai ya ji kunya. Idan ka ƙi bin wannan abin da Allah ya ce, wata rana sai ɗanka ya zo ya same ka tsirara, ya ga kana yin abin da bai kamata ya gani ba, ko da ko ɗanka ɗin ne. Jama'a muna fahimta? Don haka idan yara suka balaga sai a hana shigowa gida. Yanzu fa abin da aka koma ana tsammani idan mutum ya hana a shigar mai gida, gani ake wani mutashaddidi ne. Shi yasa ba inda yake halatta ka ɗauki namiji ka shigar da shi ɗakin matarka a sa muku abinci, duk bai halatta ba wannan. Kowa ya sani, kawai son zuciya ne. A kawo muku abincin a aje a wani ɗaki ko a wani falo, ku zo ku ci ku fita, baka ga matar shi ba, dan ba ka da buƙatar ganin matar shi. In ma ka ganta fitina kawai za ta zama maka. To me amfanin ganinta? Wannan magana da nake duk tana cikin Qur'ani, tana cikin sunnar Annabi. In dai musuluncin zami, kuma Allah ya ce ku shiga musuluncin nan gaba ɗaya. Don haka duk wannan abubuwan da ake samu wurin 'yan boko, yi ɗebo abokanai a zo a zauna ana fira, ga matarka ga matarsa, ko ga matarka ga wasu ƙatta da ka ɗebo, wannan tsari ne na Yahudu, tsari ne na Nasara, ba tsari ba ne na musulunci. Shi musulunci baya canjawa, yana nan a haka. Don haka jama'a sai mun kiyaye, sai mun ɗauki matakai. Musuluncin nan in za mu yi mu yi, in mun san bayi muke, mu san bayi muke ba. Kuɗi da Allah ya hore maka kar su zama dalili, ana ganewa, na yin abin da ka ga dama. Kamar yadda ɗan uwa ya bayani, ni karan kaina ina ganin ababen da 'yan boko suke yi a gidajensu da ina koyarwa. An fahimci wannan ai? Ka ga mace tana tafiya zangan zangan haka, ba hijabi kamar saniya, ba hijabi yadda ka san saniya, ba abin da ya dame ta. Ba ta damu ta rufe jikinta daga sauran maza ba, ba ta jin kunyar Allah, ba ta jin kunyar kowa. Wannan duk ba musulunci ba ne. Dole mace ta rufe jikinta idan wani namiji zai zo. Ba laifi ƙaninka in ya zo daga ƙauye za a gaisa, ka ce ƙaninka ya jira, matarka ta sa hijabi, ta sa niƙabi, ta zo su gaisa. A kware kuwa Matar shi ce ko taka? Eh, in ka mutu ya aura, ko in ka saka ya ga zai iya ya shiga, ko ba haka ba? Amma yanzu matarka ce. Daga cikin matan da suke haramu a aure su, wal muhsinatu minan nisa'i. Allah ce katangaggun mata, matan aure. Don haka bai halatta kaninka dan ya zo da ƙauye je su gaisa da matarka. Wani ma ka zo ka gan shi zaune a falo, wai kaninka ne. Annabi ya ce kanin miji mutuwa kenan, in ji annabi fa. Barnar da zai yi akan matarka irin yadda mutuwa za ta yi barna in ta shiga gida, haka kanin miji yake barna. Mace nawa ce ta goya ɗan ƙani? Nawa aka yi? Eh, ɗan na ƙanin ne. Saboda me? An buɗe ƙofar barna. Duk yayin da Allah ya rufe wata ƙofa, duk wanda ya buɗo ta ya buɗo kansa fitina. Baya halatta ƙaninka bai zuwa ya shige ɗakin matarka, bai yiwuwa. Wannan yahudu ne, wannan tsari ne na nasara, ba musulunci ya zo ba. Jama'a muna fahimtar wannan, dole ya zama an kiyaye wannan. Sannan ba a ganin sangama sangaman samari maza a ƙyale su da mata. Kai malam, ko ƴaƴanka ne suka fara girma aka ce ka raba musu wurin kwanciya, haka annabi ya ce. Duka ina wannan tarbiyya? Wannan bayanin da ɗan uwa yake yi abu ne da yake faruwa a gidajen mafiya yawa daga cikin 'yan boko, saboda su ke da ƙarancin kishin matansu, ƙaranci na kishin mata, wanda wannan ba daidai ba ne. Da haka muke kira ga 'yan uwanmu 'yan boko, ku sani cewa boko sana'a ce. Sana'a ba ta sa mutum ya lalace, ko ba haka ba? Sana'a ce Allah ya baka, kai likita ne, Allah ya baka kai injiniya ne, Allah ya baka kai masanin tattalin arziki ne, wannan duka alhamdulillah, madalla da kai. To kuma musulunci, kai musulmi ne kafin ka zama likita, kai musulmi ne kafin ka zama kaza, kai musulmi ne. Ka fifita musulunci da ka'idojinsa da dokokinsa akan sana'arka. Ana ganewa akan duk wani abin da Allah ya baka na rayuwar duniya. Allah ya gyara zukatanmu. Wallahu alam. A shikenan ko? Ina ce rufewa za a yi. Na.
Akwai dan abin ne yana son malam yi mana nasiha ne, musamman mabiyan ka wanda suke media. So akan abin da ya faru na kwanan nan na kasan Qatar ɗin nan.
Na.
Na kasan Qatar wanda duniyar kafirci ta dan girgiza.
Na.
So musamman yanda kafafen watsa labarai na Turawan Yamma irin su DW, BBC, kamar ko sun yi meeting ne akan kar su yada abin da yake faruwa da yake ya saba manhajinsu na Qatar, ba su yi labarai akan wayannan abubuwan ba. So ko matasan mu sun sa shashanci a gaba, ba ma lura, ba ma tantance me yake faruwa. Tsagwaron kiyayyen da suke nuna mana. So abin ya wuce waje, shi yasa muke so malam ya yi mana nasiha akan especially mutanen mu na media akan yadda kiyayyen Turawan nan akan mu, musamman ma kafafen watsa labaran nan nasu.
To wato wasu abubuwan kawai sai dai a ƙyale su. Wannan ƙadiyya kamar da aka sani, komin kirkin da aka yi, muna cikin waɗanda ba za mu goyi bayan ƙwallo ba.
Tabbas.
Da ƙwallo da harkokin ƙwallo shagala ne. Duk da idan ka kalli ƙwallon da ake yanzu a Qatar, yadda abin ke gudana, an yi wasu abubuwa na sha'awa. Daga ciki an dakatar da ƙwallo saboda kiran sallah. Haka ne? An tada sallah a filin ƙwallon. Ba a fara ƙwallon ba sai da aka karanta Ƙur'ani. An nuna musu mahimmancin musulunci da wasu abubuwa na musulunci. Wannan duk abin sha'awa ne. Amma fa wannan bai sa mu ɗauka ƙwallo daidai ne, ba daidai ba ne. Duk wani abin da zai shagaltar da mu daga addini, hankalin mai koma wani abu na rayuwa can, wasa da wargi, wannan abin ba musulunci ne ba. Idan kuma ya yi ƙarfi sai ya mana illa, ko da muna ganin abin da ake. Duk da an yi ƙoƙari an gayyato malami ya yi wa'azi, akwai abubuwa da aka yi na sha'awa wanda alhamdulillahi domin ƙasar musulmi ne aka yi haka, kuma hakan da aka yi ya ba da natija. Illa dai baya barrara taron ƙwallo da caca.